Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna karanta muku labari mai suna Kuskuren Jiya. Haka Mubarak ya dinga zuba mata roman baka da daɗaɗɗen kalamai, tuni Sakina ta yarda da maganarsa har ta jiranta ya yi mata sanyi. Kusan aka ce mace da rauni daman tsakanin mata da miji kuma sai Allah. Sai kawai gani aka yi sun fito suna dariya. Ko dama Hajiya ta san za a rena wai an saci zanin mahaukaciya, domin ta san da hakan zai iya faruwa. Dan tuni ta ƙara zage damtse a kan Sakina, domin dukkan abin da Mubarak yake so to ita ma shi ɗin take so, sannan za ta iya yin komai akan farin cikin ɗanta mafi soyuwa a zuciyarta. A ranar suka tattara sai gidansu, sai dai sun bar wa Hajiya Yusra da sunan Muhsin ƙanin Mubarak ɗin zai kawo ta da daddare. Nan kuwa tuni sun gama magana akan za ta zauna ne an yaye ta, amma Sakina bata san komai akan hakan ba. Gidan tsaf suka same shi, tunda dama Mubarak a nan yake kwana. Kuma 'yan matansa duka suna zuwa, amma daga ranar ya taka musu burki kar wacce ta sake zuwa domin matar gidan za ta dawo. Tunda suka dawo sai aka lula duniyar soyayya ta ma'aurata. Daman ya yi musu takeaway, ba wani girki za ta yi ba. Ganin har taran dare ba a kawo Yusra ba sai ta ce, "Wai ni kam abban Yusra ya na ji Yusra shiru ne?" Ya matsa fuska yana faɗin, "Ku kenan matan Hausawa, da an haifi yaro ko yarinya shi kenan miji ya koma baban wance ko kuma daɗin wance ko abban wance. Haba, ba za ku dinga faɗin suna mai daɗi ba?" Murmushi ta yi ta ce, "Sorry abban Yusra," sai kuma ta ce, "Ayya, sorry my honey." Taɓe baki ya yi, ta ce, "Kaga duka ba wannan ba, na ji Yusra shiru ne." Ya ce, "Ki yi haƙuri mai Sakina, na sa Hajiya ta yaye ta ne." Zaro idanu ta ce, "Yaye kuma abban Yusra? Shekarar ta guda fa kenan." "I, ai Hajiya ta ce ana yaye har 'yan shekara guda ma." Tagumi ta saka tare da zuba masa idanu, zuciyarta na faɗa mata anya Mubarak ba sha'awar ta kawai yake yi ba, ta lura kawai shi ita ya sani, alamunsa suna nuna mata haka, amma wani ɓangare na zuciyarta ya kasa gasgata hakan. Haka ta yi haƙuri aka yaye Yusra wacce ke da shekara guda kacal. Katsina. Kallonsa ta kuma yi a karo na biyu jin maganarsa. "Ka san ni wace ce?" Tambayar da ta fara jefa masa kenan. Har lokacin idanuwansa na kanta ya ce, "Sanin wace ce ke ba shine ya dame ni ba a halin yanzu, amincewar ki ce a gaba da komai." Numfashi ta sauke, a zuciyarta tana mamakin irin wannan hali na wannan matashi. "Afuwan, sunana Saif." Furcinsa kenan ya sauka a ma'adanar sautinta. Haka kawai ta ji ta maimaita sunan a zuciyarta. "Ko zan iya sanin dalilinka na yi min magana? Kawai kamar yadda na faɗa tun farko, na ji kin burge ni ne, kuma ni bana iya ɓoye abin da na ji ya yi min." "Burgewa?" Ta nanata. "Ƙwarai kuwa," ya ba ta amsa kafin kawai ta ji ya riƙe hannunta. Da sauri ta zaro idanu kamar yadda Zara da ke gefe ta zaro ido. Kai Hisham mugun ɗan yawa ne, har da matar Yaya Ahmad kuma? Ta tambayi kanta duk da ta san ba ta da wannan amsar. Abin mamakin kuma sai ta ga Hafsa bata ƙwace hannunta ba, sai ma murmushi da ta hango tana yi. "Saif," ta kira sunansa. Limshe idanu yayi yana ƙara murza in yatsun hannunta da suka sha jan lalle. Zuba masa idanu ta yi, fuskar ta a yalwace da fara'a. "Tabbas irin wannan na daɗe ina nema, yau Allah ya kawo min shi, namijin da zai kula da ni tamkar mijina, wanda a yanzu ba shi da lokacin kulawa da ni." Numfashi ta sauke daidai buɗe idanuwan Saif da suka rine zuwa jan launi. Tunowa da ta yi Ahmad wanda ya wuce uzurinsa ba tare da tunanin halin da ita za ta iya kasancewa ba. "Idan ba za ki damu ba, ki bi ni mu je." Abin da ta ji ya faɗa kenan, zame hannunta ta yi daga riƙon da ya yi mata tana girgiza kai ta ce, "Ina da aure," ta faɗa tare da ƙure shi da kallo. Ya ce, "Daman ai ina kallon ki na san ba za ki rasa miji ba, wannan ba matsala ta bace idan har za ki amince da ni. Baka da matsala da ni boy, domin halayenka sun burge ni." Dariya ya yi sosai. "Boy fa, ai ni na wuce yaro." Dan murmusawa ta yi ta ce, "To guy, gara dai hakan." Wani kati ta miƙa masa ta ce, "Za ka iya nema na, akwai namba ta a ciki. A yanzu ba ni da lokaci domin akwai abin da ke jira na." "Ok, to babu damuwa, amma fa a koda yaushe za ki iya jin kirana." "Kar ka ji komai. Bari na zo na mayar da ke." Dan jim ta yi don ta manta sam babu mota, kasancewar tare da Ahmad suka zo, kuma an kira shi ya wuce. Kuɗin da ya damƙa mata da zai wuce ta ciro, nufinsa na hau motar haya ko me. Da sauri ta girgiza kai ta ce, "Wallahi never." Ta furta kafin ta ciro waya ta danna kiransa. Sai ta kusan tsinkewa ya ɗauka ya ce, "Hafsat, ina meeting ne fa." Zai katse kiran ta yi saurin tare numfashinsa da faɗin, "Amma Ahmad, har yanzu ina gidan abincin nan fa, wa zai mayar da ni gida ne?" Cikin sauri ya ce, "Kar ki damu, bar na kira driver ya je ya ɗauke ki. Ki kula da kanki, kin ji ko?" Numfashi ta sauke tare da ƙurawa wayar idanu zuwa can ta ɗan ja tsaki. Saif da ke kallon ta ya ce, "Baby na, ya aka yi ne?"
Baby, ta maimaita, ai ko Ahmad bai taɓa kiranta da hakan ba. Ka tashi a nan, mijina ya aiko a ɗauke ni, za mu yi waya. Fuskarsa ce ta cika da murmushi. Tashinsa babu wuya, direban ya ƙaraso. Tashi ta yi tare ɗaukar jakarta tana ɗaga masa hannu. Wa na kama? Muryar Zara ta doki masarrafar sautinsa. Abin naka ya wuce makaɗi da rawa gaskiya. Wannan fa matar saurayi na ce, shine ka tsaya ko wacce tsiyar kuka toya, domin ina kallon lokacin da ka riƙe hannunta. Oh Zara manya, ya furta yana ƙyaƙyata dariya. Sosai ta ci magani, ta ce, mahaukaciya, kamar da ni komi. Girgiza kai ya fara yi tare da jawo hannunta ta zauna a kujerar kusa da shi. Yanzu Zara, saboda Allah, har ki dubi ido na ki ce matar saurayinki, kina da saurayin da ya wuce miki Saifuddin ne? Murguɗa baki ta fara yi cike da jin zafin maganarsa. Babu abin da ya fi kular da ita irin dariyar da yake yi mata. Da gaske nake fa, ta furta har cikin zuciyarta. Sannan irin halin dakiya na Zara ya sa shi cewa, ya na ga kin yi wani sanyi, ni fa yayata ce. Da gaske? To zan miki ƙarya ne? Ajiyar zuciya kawai ta sauke tare da faɗin, amma fa ba ta da kirki. Waye ce miki hakan? Ni na gani da idanuna. Yanzu dai ba wannan ba. Je ki kawo min lemo mai sanyi. Miƙewa ta yi tana tafiyar nan tata ta gayo. Girgiza kai Saif ya yi tare da haɗiyar wani mugun yawo. Sosai yake son kasancewa da Zara, kuma dole ne ya same ta, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Gashi, ta faɗa tare da ajiyewa a gabansa, sai kuma ta wuce. Duk wani motsinta idanuwan Saif a kanta yake. Kafin ya kammala tuni kamanninsa sun sauya, idanuwan nan nasa sun yi jajir. Yana biyan kuɗin ya wuce, bai ƙara yi mata magana ba, domin ya san a gurin nan bai da abin da zai samu. Saifuddini, har yanzu ba a bar shashanci ba ko? Kaka ya faɗa bayan shigowar Saif falonsa. Haba tsoho, shashancin me kuma? Gora za ka ɗan san min, ni zuciyata ce take tashi. Girgiza kai kakan nasu yayi kafin ya ce, Allah ya shirye ka Saifuddin. Amin, a daina ɓata min suna don Allah. Ya amshi goron tare da ficewa, kaka ya girgiza kai yana masa addu'ar shirya. Juyi kawai Hafsa take yi akan faffaɗan gadon nan nata, ta kasa barci. Tunanin Saif kawai take yi, yanda ya riƙe mata hannu da dukkan abin da ya nuna mata. Tabbas tana son mutum da ya iya soyayya. A da menene Ahmad baya mata, amma yanzu ko lokacin ta bashi da shi. Juyi ta kuma yi, gashi ba ta da lambarsa da ta kira, ita kuma da ta bashi tata har yanzu bai kira ta ba. Ƙara matse filo ta yi tana jin wata irin kewarsa na taso mata. Babu abin da hancinta ke ji sai irin daddaɗin ƙamshin turarensa. Wayar da ta ji na ƙara, da hanzari ta ɗauko wayar, sai dai karo ta ci da kiran ƙawarta, sai ta ja ƙaramin tsaki kafin ta ɗauka. Ranki ya daɗe, yauwa, ta furta muryar ta babu walwala. Hafsa, lafiyarki kuwa? Me zai dame ki kina matsayin matar gwamna? Ke yanzu ai damuwa dole ma ta wuce ki. Salima kenan, ba za ki gane ba kawai. Me zai hana ni ganewa idan an sanar da ni? Salima, yanzu Ahmad bai da lokaci na, siyasarsa kawai ita ce a gabansa. Wallahi ina cikin damuwa. Wata muguwar dariya Salima ta sake kafin ta ce, ina wayen ke tafi ne Hafsat, kina abu kamar wacce bata taɓa shiga aji ba. Ai yanzu lokaci ne na 'yancin kai, idan kika ce zaki tsaya jiran Ahmad ashe kam kina da aiki. Kin ga Salima, ki fito min a mutum, me kike so ki sanar da ni ne? Wani irin murmushi Salima ta yi kafin ta cije gefen leɓenta ta ce, ki samu mai ɗebe miki kewa mana, wato wanda zai dinga biya miki buƙatar ki. Idan ma biyan shi zaki sai ki dinga yi, amma zama a haka bai ganki ba, kuma daman yawanci matan manyan nan ai haka kuke. Mazan ku ba su da lokacin ku, don haka tunanin samun mafita ya rage gare ki. Ƙit ta katse kiran tana murmushin samun nasara, burinta ya kusan cika akan Hafsa. Sai ta nuna mata ba a wulaƙanta ta a zauna lafiya, sannan za ta tabbatar mata da cewa ƙarshen alewa ƙasa. Bin wayar Hafsa ta yi da kallo, tabbas zancen Salima gaskiya ne, ita kanta ta yi wannan tunanin. Ajiye wayar ta ke da wuya ta ƙara jin kira, duka tunaninta Salima ce ta kuma kiranta, sai ta share tana tunanin mafitar da ta dace ta bi. Wani kiran ne ya kuma shigowa. Hannu ta kai tana cewa, Salima kina da damuwa. Ganin baƙuwar lamba ce ta ƙurawa lambar idanu, tamkar hakan zai sa ta gane sunan wanda ke kiranta. Gab da za ta katse ta danna amsawa tare da karawa a kunnenta. Ranki ya daɗe, tauraruwa zinariya mai haske tare da walwali. Wani irin bugawa ƙirjinta ya yi, tabbas ta gane muryarsa kuma ta san shi ne kawai zai kira ta ta ji irin wannan sanyayyen kalaman nasa. Tun bayan rabuwarmu zuciyata ta kasa daina tunaninki, ina ta hango kyakkyawar zinariyar fuskarki mai annuri. Gaskiya kin fi gaban a misalta ki yake gimbiya. Bata san lokacin da murmushi ke ƙawata fuskarta ba, har wani limshe idanu take yi saboda daɗaɗɗen kalamansa. Ki yi min magana ko hankalina zai kwanta da son jin daddaɗar muryarki mai sanyaya zuciyata. Barka da dare. Yauwa, barka dai zinariya ta Hafsi. Wow, anya sunan nan bai kankance wa shekaruna ba kuwa?
Haba dai, ke har wata babba ce? Wai me yasa kike jawo kanki shekaru ne? Na kai ne dole na faɗa, shekaru 35 ai ba wasa ba. Dariya yayi ya ce, wai su kenan dama? Ai na ɗauka kin haurewa 40 da kike kiran kanki babba. Yoni ai tamkar wata 'yar shekara 25 kike a gurina. Ko ni ai da kaɗan kika girme ni domin shekara ta 32. Masha Allah, ka ce sa'an ƙanina kake. To yanzu ai ni ne yayan. Gaba ɗaya suka yi dariya. Zuwa can Saif ya ce, kamar yadda na ce miki sunana Saifuddin, amma ana kirana da Saif. Ni ɗan jarida ne, ban daɗe da kammala karatuna ba a ƙasar Ingila. Masha Allah, ka ce ɗan jarida ne Saifin nawa. Dariya ya yi tare da cewa ƙwarai da gaske. Ɗan shiru ne ya biyo baya kafin ya ce, ina so mu haɗu. Ƙara ƙanƙame filon hannunta ta yi tare da cewa zan so hakan ƙwarai. To ki tura min address please. Okay, ta bashi amsa. Bayan ta tura masa ta yi tsoro tana tunani ko yaushe zai zo oho. Saif kuwa cike da ɗoki ya buga tsalle ganin tarkonsa ya kama kurciya. Tashi ya yi tare da shiryawa cikin ƙananan kaya da suka amshe shi. Ya feshe jikinsa da daɗaɗɗen tarurruka kafin ya sauko ƙasa. Inye, an samari na irin wannan kwalliya haka? Hala an samo min sarka ne, cewar Umma da ke zaune a falo. Riha kuwa zuba masa namujiya kawai ta yi. Sosa ƙeyaye ya ce, a'a Umma, ai aure da saurana, zan je interview ne, ina so na fara aiki tunda Daddy ya hana ni komawa na yi a can. Wow, na ji daɗi da ka kwantar da hankalinka cewa za ka yi aiki a ƙasarka. Ko ni ina ƙin maganarka ta komawa can da aiki. Allah ya bada sa'a Saifuddini na. Amin my sweet Umma. Kallon Riha ya ce, ƙanwata, wannan irin kallo haka? Dan murmushi ta yi tare da cewa Allah ya baka sa'a yayana. Ya ce amin Riha bebin yaya Saif. Duka suka yi murmushi, Riha ta bi shi da kallo tana girgiza kai, san bata yadda da maganarsa ba, a zuciyarta tana masa addu'ar shirya. Saif ko da ya je bakin gate waya ya ɗauka tare da kiran Hafsa, jikinta na rawa ta ɗauki kiran. My guy, ta farta cike da kisa. My Hafsi, ina bakin gate fa. Da gaske? Ta farta cike da kaɗuwa. Eh mana, ko baki yi murna ba? No, ina zuwa. Mayafi ta ɗauka tare da fitowa. Ta sa aka shigo da shi, ta aika wa security cewa duk ranar da aka ga zai shigo gidan kar a yi masa shamaki, ƙaninta ne uwa ɗaya uba ɗaya. Cike da girmamawa suka amsa da to, kallon juna suka yi tare da yin murmushi kafin ta yi masa jagora zuwa ciki. Kaduna. Ana wata ga wata, ai dawowarsu da wata guda sai ga wani cikin a jikin Sakina. Zo ku ga diramar da Mubarak ya nuna, wai sai dai a zubar da cikin nan. Wannan karan ma ta ce bata yarda ba. Zuciyarta bata taɓa dakewa irin ta wannan karan ba. Abu dai ya sake kai su gaban Hajiya, wannan karan ma bayan Sakina ta bi, domin ita mace ce mai son yara, musamman ma da suka fito daga ɗan lelanta. Nan fa Mubarak ya dinga masifa da zage-zage, mace sai ka ce tinkiya ko kaza, shi wallahi ba haihuwa ya auro ta ta dinga yi masa ba. Zai fita Sakina ta bi shi, ya ce ina zaki bi ni kamar raƙumi da akala? Gidan mijina mana. Ya ja tsaki mai ƙara ya ce a yanzu ma sai dai ki zauna a nan gidan, idan kin haihu kin yaye sai ki koma. Harara kawai ta banka masa ta ce bari ka ji Mubarak, wallahi baka isa ba, kafar ka kafata, babu inda zan zauna sai gidanka. Harara ya banka mata, ita ma ta mayar masa. Ficewa ya yi ta bishi, ko a mota babu wanda ya wani magana har suka isa gida. Tunda suka dawo sai Mubarak ya haɗa kayansa cikin ƙaramar akwati ya bar mata gidan. Ya ce wallahi ba zan zauna ina ganin baƙin ciki ba, gara ni na bar miki gidan kawai. Au, yaji za ka yi? Yau na shiga uku ne Sakina, namiji da yin yaji. Ko kula ta bai yi ba, bayan fitarsa ta zauna ta saki kuka, wannan wace irin rayuwa ce haka? Tun tana jin tsoron kwana ita kaɗai a gidan har ta saba, haka ta reni cikinta har zuwa lokacin haihuwa. Da kanta ta je asibitin da take awo da ta ji alamun haihuwa. Cikin ikon Allah kuma ta haifi ɗanta lafiyayye, sai dai bayan ta koma gida sannan ta kira Hajiya ta sanar mata. Ai kuwa sai ga ta nan da ƙannen Mubarak duka sun zo. Wannan karan ma an yi abin arziki sosai, yaro ya amsa sunan mahaifin Sakina, domin Hajiya tambayar da ta yi sunan da take so sai ta ce Abdullahi, sai ake kiransa da Fahad. Wannan karan ma Zaliha ta zo kuma ta yo gayyatar ƙawayensu kamar wancan, an yi komai cikin girma. Haka take rainon yaranta guda biyu, don Yusra ma ta dawo gabanta sai da ta yaye Fahad sannan Mubarak ya dawo gidan. Wannan karan ma zuba mata daɗaɗɗen kalamai yayi har ta aminta da shi, inda ita roman baka ke mata sauƙin karɓa. Aiko suka ci gaba da zaman su na so da ƙauna. Yusra shekarar ta 3, Fahad kuma shekararsa 2, don haka ya sa su a makarantar boko mai haɗe da Islamiyya. Idan sun tafi tun safe sai ƙarfe 6 na yamma suke dawowa. Wannan shine tushen labarin Sakina har zuwa bayan auren Zaliha da abban Yusra yayi, zuwa sakinta da Hajiya ta sa yayi, da kuma zuwa gidan iyayenta da ta yi basa nan, da zamanta a saman dandamali tana tuna wannan labarin nata. Mai sauraro, bari mu je ga ci gaban labari.
Sosai Sakina ke kuka tare da na sanin abin da ta aikata wa rayuwarta. Tambayar kanta take yi, to me yasa ma ta yi hakan? Iyayenta abin santa, me yasa za ta guje su? Masoyin gaske Hamma Umar shine ya faɗo mata a rai. Wani irin sansa ne ke kwarara a cikin zuciyarta. Allah sarki Hamma Umar, wallahi ita ma tana ƙaunarsa. Bata sanya aka yi ba har ta aikata hakan a gare shi. Ta fashe da wani irin rikitaccen kuka. Lokaci ɗaya kuma kukan ya tsaya cak da ta tuno wani abu. Hamma Umar yana aiki a gidan rediyon tarayya kuma ta san gidan rediyon. Da sauri ta miƙe jin ana kwala kiran sallar magariba. Titi ta nufa ta samu keke napep ta sanar masa inda za ta shiga. Sai da ta shiga kuma ta fara wasuwasun ko shi ɗin ya san inda su abbanta suke, ta san ba zai wuce ya sani ba. Da haka suka isa gidan rediyo, ta sallama mai adaidaita sannan ta nufi gate ɗin. Kallon sama da ƙasa mai gadin ya yi mata kafin ya ce, "Lafiya kuwa?" Ta ce, "Am dama na zo gurin Hamma Umar ne." "Wane ne haka?" ya tambaye ta. Shiru ta yi, zuwa can ta ce, "A ciki yake aiki, cikakken sunansa fa?" Shiru ta yi tana tunani kafin ta ce, "Umar Alkasim Inuwa." Kallonta ya yi cike da rashin yarda ya ce, "Shi ɗin ne yayanki, yaro ɗan gata ɗan ƙwalisa wanda kowace mace ke rububi? Ko dai kin zo ne domin ki gan shi, ko kina ɗaya daga cikin 'yan matan da ke zuwa takanas ku ce kuna son sa?" Gabanta ne ya buga da ƙarfi. 'Yan mata kuma, har 'yan mata ke zuwa su ce suna son sa? Hawaye ne ya zubo mata, ta ce, "Idan ba za ka bar na shiga ba, don Allah ka yi min magana da shi." Cewa yayi, "A'a, 'yan mata shigo sai ki zauna zaman jiransa domin bai daɗe da shiga ba, zai yi labaran ƙarfe 7." Aiko da sauri na shiga na zauna a kan bencin mai gadi, ina ƙara hangen cikin harabar gidan rediyon. Hajiya kuwa kallon Mubarak ta yi ta ce, "Wai kai lafiyar ka ƙalau kuwa? Tun bayan fitar Sakina sai Safa da Marwa kake yi wa mutane." Kallon ta yayi ransa a ɓace ya ce, "Wai Hajiya, kin ƙwace tsafi da sihirin da kika yi wa Sakina ne?" Numfashi ta ja ta ce, "I, amma tun kafin ma na kwance na ga da kansa ya rage aiki. Ka san dama sihiri ba lallai ba ne ya ɗore a jikin wanda aka yi wa." Tsaki ya ja ya ce, "Amma Hajiya, kin san dai ina son ta ko? Me zai sa ma mu haɗa bakin waina sake ta? Ni wallahi abin ya fara damuna. Kin san wace ce Sakina kuwa? Ita ɗin ta daban ce a cikin mata. Yar baiwa kenan." Hararsa ta yi ta ce, "Amma ai kai kace kana son sakin ta ko? Shi yasa ni kuma nace ka sake ta." Zaliha da ke jin su miƙewa ta yi tare da kallon su kafin ta ce, "Mubarak, zo mu shiga ciki, ke kuma Hajiya ki gaida gida." Zaro idanu Hajiyar ta yi ta ce, "Ina magana da ɗana zaki ce haka?" Murmushi Zaliha ta yi ta kalli Hajiya sama da ƙasan nan ta ce, "Hajiya kenan, kar ki mance wani abu guda, ni Zaliha fa ƙawar Sakina ce. Dukkan abin da kika ga ina yi wallahi saboda ita ne. Kin mance a gabana kika yi wa Sakina sihiri bayan kin ci mutuncin iyayenta? Ita kaɗai suka haifa, amma kika raba su da ‘yarsu akan wani banzan ƙudiri naki. Wai duk abin da ɗanki yake so sai kin yi masa, ke farin cikinsa kike so ko? To ki sa a ranki da zuciyarki, daga yanzu za ki fara ɗanɗanar baƙin ciki. Wallahi sai na rama wa Sakina da iyayenta da masoyinta abin da kuka yi mata. Katsina. Bata ajiye shi a falo ba sai ɗakin baccinta. Kafin ta fita ta kawo masa lemo da ruwa da kuma dambun nama. Ajiyewa ta yi tare da tsiyaya masa a cikin glass cup ta miƙa masa. "Na gode," ya furta tare da kai cup ɗin bakinsa. Sanyin ne ya ratsa jikinsa lokacin da ya sha sannan ya ajiye. Hafsa kallonsa kawai take kamar za ta lashe shi. Ɗago kai ya yi tare da dubansa. Ya ce, "Mijinki shine gwamnan garin nan?" Gyaɗa masa kai ta yi. Shi ma ya kaɗa kai, a zuciyarsa ya ce, "Tabbas sai na kasance da ke don na ƙona masa rai kamar yadda shi ma ya ƙona ran mahaifina ya kada shi a zaɓe. Domin tun bayan hakan har yau dadansa bai da sukuni." Tashi ta yi tare da dawowa kusa da shi ta kama hannunsa. "Saif, tunanin me kake yi?" Yana murmushi ya ce, "Tunanin ranar da mijinki zai kama ni da irin hukuncin da zai ɗauka a kaina a matsayinsa na gwamnan jihar." "Kama ka kuma Saif? Wannan wani irin mugun fata kake mana? Bana tunanin zai taɓa ganin ka. Kai ko da ya ganka bai isa ya ɗauki kowanne irin hukunci a kanka ba. Ni na san matakin da zan ɗauka kafin wannan lokacin." Jawo ta yayi jikinsa tare da ƙura mata idanu domin Hafsat mace ce da Allah ya hore wa kyawun jiki. Suna kallon juna ido cikin ido ya ce, "Ni ma na san ai ba za ki bari ya wulaƙanta ni ba. Yanzu dai me kika tanadar min?" A haka dai babu kunya babu tsoron Allah suka aikata masha'arsu. Tun ƙarfe 8 na dare yake gidan. Ba shi ne ya ankare ba sai wajen ƙarfe 2 na dare. Zaro idanu ya yi lokacin da ya duba wayarsa ya ga kiran Riya har 10 missed calls. Ajiye wayar ya yi yana shafa gashin kan Hafsa a hankali. Tabbas ba ƙarya ya samu abin da yake buƙata. Bai taɓa tunanin matan ƙasar Naija ana samun wayayyu masu buɗaɗɗen idanu da iya mu'amala kamar Hafsa ba. Tabbas ya san zai more kafin ya kama gabansa ya rabu da ita. Sauraro, a nan za mu dakata sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce.